A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ce yau karatunmu na electronic ya ƙare. Yau za mu iya yin ko satin nan ko satin gaba za mu shiga takardanmu na uku wanda zai fara magana akan capacitor. Amma har yanzu takardan ban cire ba, lokaci ya ƙure mun. Yau za mu yi abu ɗaya mai muhimmanci, musamman ga maza ko ga dukkan wanda watan wata rana, musamman yanzu mai ya yi tsada, za ku ga ana yawan kawo e-bike wanda suke ce mar keke mai sola, ba sunansa ba ne, ko a ce keke mai inji, ba inji ba ne, muna kiransa e-bike, keke mai wuta ko keke mai tafiya da keken electronic. Akwai abubuwan da za ka gan aka kawo gyara, kullum muna gyarawa, wani bai san kansa ba ya dinga complain, yana shan wahala. Na yi tunani zan yi takarda kamar yadda muka yi na sola. In ka ɗauka kawai ka karanta, za ka iya zuwa ka san wani abu akan sola ko za ka haɗa. Mun yi na kwamfuta, to zan yi na e-bike wanda zan haɗa in cire da na electronic. Amma yanzu kafin nan, a taƙaice, wanda suke bibiyan mu, wani yana kawo mana gyara, wani zai zo ya nemi wani abu, zai sayi keken, musamman yanzu mai yayi tsada, keken yana da tsada sosai, in ka siya za ka ɓata. Akwai abubuwan da ya kamata mutum ya kula da shi. Muka ce kafin ka sayi e-bike, tun kafin ka mallake sa, ko an baka ko ka saya ko kuma kana da shi, kafin ka fara hawa, akwai abin da ya kamata ka sani. A komai ana so ka samu first aid, taimakon gaggawa da za ka iya bawa ko a lafiyanka ne, ko a na wani, ko a makaranta, ko a meye, in za a koya ma wani abu, ko a likitance za a ce ka koyi wasu abubuwa ɗan kaɗan. To a gyara akwai abin da dole sai ka kawo mana. Za ku ga muna gyaransa kullum, mu gyara wannan, mu buɗe wannan. Dan ka koyi wannan kaɗai ba zai sa kai ma ka gyara ba, dole sai ka kawo. Amma za a faɗa maka wasu abubuwan da zai taimaka maka, ba zai ɓaci da wuri ba, ba za ka sha wahala ba. Don haka na ce kafin ka sayi e-bike, kafin ka mallake sa ko ka siya, na farko ka lura da riding position, riding position or environment. Na biyu, frame. Na uku, service. Na huɗu, aftermarket and upgrading part. Aftermarket and upgrading part. Na biyar, power. Na shida, motor types. Na bakwai, throttle or pass, throttle or pass. Na takwas, battery quality. Na tara, battery capacity. Na 10, range in mile or kilometer, KL. Wayannan abubuwan ba dole ne mu iya yin su gaba ɗaya ba. Rukunan nan, in na zo rubuta takarda akan wannan rukunan zan gina. In na zo rubuta takarda akan wayannan abubuwa guda 10 zan gina. Kowanne mu ɗauka mu yi bayani me ake nufi da kaza, me za ka duba a ciki. To yanzu za mu yi a gurguje. Na farko, riding position, inda ake hawa keken, or environment, ko kuma yanayin da ake hawa keken, a wane waje kake? Shin anguwanku gaba ɗaya kwalta ne ko dai ƙasa ne? Wajen ku akwai hawa sosai ne ko gangara ne? Wajen ku duwatsu duwatsu ne, rami rami ne? Duk sai ka sani. In baka sani ba, za ka sayi e-bike ko sabo aka baka, za ka yi ta shan wahala, ko kuma ka ɓata da wuri, ko ka dinga complain. Inda za ka hau ɗin, Bature ya yi sa kala kala. Za ku ga ƙiran keke, wani keken tayansa babba, wani siriri, wani tayansa ɗan ƙarami, wani tayansa babba, wani tayansa mai faɗi sosai, wani tayansa ya yi siriri sosai. Duka ma'ana wajen hawan naka ne daban-daban. To idan baka san inda za ka hau ba, akwai wanda aka yi sa ma shi baya hawa kan kwalta, za a ce ma off road. Su kwata-kwata inda kake waje ne na ƙasa, za ka yi amfani da shi. Akwai wanda shi kuma akan kwalta ne, wajen ku gaba ɗaya kwalta ne. Akwai keken da kuma wajen hawa ne. In za ka je yanzu misali kamar muna cikin wannan rami, in za ka je ka fita ta can akwai hawa, can akwai hawa can. Daga nan za ka je Bulumkutu, Daga Cross Mai Doki ko tun daga Sakatariya har zuwa ka zo ka wuce Ramat, duk za ka ga akwai hawa. Wannan hawan yana jan batir. Akwai anguwanni da yawa in ka je akwai hawa, ko a unguwanku akwai hawa, ko kuma wajen akwai ƙasa. Nan da nan ka tafi ƙasa, kamar filin barikin nan ƙasa, musamman lokacin da damuna ya kusa, damuna ya wuce ya daɗe ya kusa, ƙasan ya yi over, yana riƙe mashin, yana riƙe mota ko yana riƙe keke, sai ka sauka. To inda za ka hau ɗin sai ka duba kafin ka siya. Wajen ka ɗin idan kwalta tsantsa ne, ba ka da matsala, za ka siya keke mai tayansa ko da siriri ne, ba ka da matsala, ƙasa baya riƙe shi. Sannan kuma inda za ka je ɗin, in dai ba tudu ba ne, ba tudu, ba tudu sosai, ba ƙasa, za ka iya sayan keke yawanci wanda muke amfani da shi 250 watt. Yawanci ya kai 250 watt, watt 250. Akwai 350 watt, akwai 500, akwai 400, akwai 5, akwai 750, akwai 1000. To wajen ka ɗin in yawanci inda kake kwalta ne ba ƙasa da yawa, keke 250 watt ma kawai ya ishe ka. Ba ka ɗaukan abu mai nauyi, environment ɗin wajen ku ko kuma inda kake hawa ba hill ba ne, babu hawa sosai, kwa ƙasa ne, a kwalta ne, babu ƙasa da sauransu. To sai a nan za ka fara zaɓen keken da za ka siya. 250, in ka dubi jikin hub ɗin ana rubutawa 250 watt. Voltage kuma fa mafi ƙarancinsa, idan baka gudu sosai, kamar kai babba ne, bukatan ka za ka je ka biya nan, ka je kasuwa, ka je wani waje, to abin nan 25 volt ma ya ishe ka. In kana ɗan son gudu haka, za ka sayi 36 volt. In ka ce har yanzu kana bukatan gudu da yawa, 48 volt. In ka ce har yanzu kana bukatan gudu sosai, wanda yawanci yanzu muke hawa na nan wanda ake kawo baya wuce 60 volt, sai kuma 72, yanzu an fara kawo ɗaɗɗaya 72 volt, wanda a cikin anguwa baka isa ma ka gudu da shi ba saboda gudun da yake yi. Mu wanda muke hawa ko wanda muke gyara, yawanci zaka ga 36 volt. To idan wajen naka ba hawa ba ne, kai kuma baka bukatan wani gudu sosai, 25 volt, sannan kuma 250 watt, 25 volt, 250 watt, shikenan ya ishe ka. 25 volt, 250 watt, mun bukuce da wannan. Wajen ka kwalta ne, babu ƙasa, ko ƙasan kaɗan ne baya riƙe ka, sannan kuma wajen ba tudu ba ne, wannan ya ishe ka. Sai mu zo ina na biyu, frame. Bature duk keken da zaka ga akwai yanayin frame ɗin, zaka ce yanayin lafiyanka, yanayin zamanka, kai babba ne ko yaro ne, wani sai ka ga ka ɗan sunkuya, wani a tsaye, wani ya yi tsayi, wani ɗan ƙarami, wani ma yana nannaɗuwa. Frame ɗin dama an yi sa na sa a mota ne, ko zaka je wani waje sai ka riƙe shi kamar sanda ka tafi, in ka je wani waje sai ka buɗe. Yanayin frame ɗin, ya yanayin girman ka yake. Yanzu kuma a ƙauyancinmu wanda ya tashi sayan keke, zaka ga keke haka kawai, keke da ka sani normal haka babu komai, sai ka ga an saye shi 60,000, 70,000, 80,000. Shi ba batir ba, shi ba injin ba, kawai za a ce na gayu. Keken da an yi wa yara ƙanana, kai sai ka hau, kai baka baya tafiya, kana ta shan wahala da guminka, saboda me? Frame ɗin da ƙiransa ɗin da aka yi ba dan kai aka yi ba. Ko kuma ka ga mutum yana da jiki ƙato ne, sai kawo wani keke ƙarami ya danne keken, yana cutar da keken, wanda hatta addinance ma ba daidai ba ne. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in, in ji Annabi. Dukkan wani abu na duniya ana so ka kyautata masa. Frame ɗin ba kalanka ba ne, size ɗinka, kai kana da kilo wajen 80 ko kilo 90, sai ka zo ka hau keken da aka yi wa mai kilo 50. Kai kana da kilo 70, sai ka hau keken da aka yi wa mai kilo 30. Kwana kaɗan boris nashi yana lalacewa, yana neman wannan, tayansa baya daɗewa, tube nasa baya daɗewa, komansa baya daɗewa. Me yasa? Ƙiran da aka yi ɗin ba irin ka ba ne. In za ka hau a ƙauyancin mutane, za ka gan sun kalli wani keke haka, ko da zai yi maka daɗi, za ka ji daɗin tafiya. In kai babba ne, frame babba, za ka ga ba za ka gaji ba, za ka je nan da jimcilo ba za ka gaji ba, kuma za ka tafi da wuri. In ƙaramin keke ne mai ƙaramin frame, za ka yi ta shan wahala kafin ka tafi wani waje. Amma mutum sai ya kalli abin da ake yayi, sai ya ce wannan keken ana yayinsa, wannan mutane sun fi so, wannan kaza. To in dai kai baka yi boko ba, baka yi Arabiya ba, to haka za ka yi ta yi. Mutumin da ba boko ba Arabiya kenan. Mutumin da ya san abin da yake, akwai boko akwai Arabiya, shi ka'ida zai bi.
Yaya yanayin da zan ji daɗi, ba abin da mutane suke yi ba. In dai abin da mutane suke so da yayi da kaza za ka bi, za ka ɗauje ka yi dinga yin abin da baka jin daɗinsa. Kai ba ruwanka da mutane. In yayi maka daɗi, in ɗinki za ka yi, wani irin ɗinki ne min daɗi a jikina? Ba irin na mahaukata ba, ka ji ka je ka sa kaya irin na 'yan wuta, ka mammatse jikinka, nan takalmin ka rabi ya shiga kafan ka, rabi a waje, wai dole shi gaye. Ba zai sa takalmi daidai da shi ba, rabin kafansa a waje ko dunduniyan a waje, ya zama dabba mahaukaci, ba boko ba Arabiya. Wai in ka sa takalmi daidai da kafanka ka zama baƙauye. Kayansa ba zai sa daidai da shi ba, ko dai ya yi matsatse sosai, ko dai ko ya fi karfinsa, wani abu dai zaka ga abin da mahaukata suke yi. Ba zai taɓa yin abu daidai ba. To wannan sai dabba. Wanda ya yi boko, ya yi Arabiya, shi sai ya duba ya ce hatta frame ɗin, in mota zai hau, zai ce wani irin mota ya kamata in hau, yaya yanayin inda zan hau motan, sai ya sayi irinsa. In mashin ne, in ma me, zai sayi irinsa. Ga keke NAPEP da ake ja, mutum zai cire wajen miliyon 1 ko miliyon 1 da ɗauriya ya sayi keke NAPEP. Ga keke NAPEP mai garanti da zai kai shekaru aro aro, amma za a ce na 'yan ƙauye ne, ko ka siya ba za a hau ba. Sai a je a sayi irin wanda je ka na yi ka kuma da kuɗi da yawa, a zo a yi ta ɗaga taya ɗaya ana dama masu jan keke nafen yawanci in ba wanda yake da hankali ba ne, yawanci irin dama samari matasan nan, dama in ya sha ƙwayansa tukun zai zo ya ɗauki keke nafen ya hau kwalta. Akwai wanda shi ya ɗauki abin sana'a ne, zai je nemi abinci. Akwai wanda shi kuma dabba ne, ba boko ba Arabiya, ya yi ta guduwa a cikin anguwa, ya ɗaga taya, ya zo wajen biki, ya yi wannan, ya sha tramol nasa, ya yi tatil, dama wannan mahaukaci ne. Amma mai hankali fa, ko siya zai je, zai ce wani iri. Za ka ga mai keke NAPEP zai cire kickstarter na hannu, wata ran batir ya ki, sai ya ce ka tayar da hannu, sai ya ce ƙauyenci ne, sai ya cire ya ajiye. Akwai abin nan ɗin da waifan da yake share ruwa ko wani datti, sai ya cire ya ce ƙauyenci ne, ya cire wuta ya ajiye, ya cire kaza ya ajiye, duk zai ce menene, ƙauyenci ne. Shi kuma shine baƙauye na farko. Irin gayu gayu masu matsatsun wando, masu kan arnan nan, kana neman ɗan ƙauye number one, in ka same shi kuma shine. To za ka samu frame ɗin, wani irin frame ne. Taya in ya zama taya ƙanana, ƙasa yana riƙe mutum, kuma abin baya sauri, kuma kai za ka yi ta shan wahala, kuma yanayin inda kake. To sai ka duba wani irin frame ya zai min daɗi a keken, sai ka dubi irinsa. Frame ɗin akwai, za ka ga za a ce ma 20. Yanzu kamar wannan wanda na mayar da shi mai taya uku, za ka ga menene keken asali frame ɗin, za ka ga 24, wani fa 20, akwai 26, akwai 16, akwai 18, haka tayan, haka gare-garen. Akwai mai faɗi sosai, 2 point ko 1 point, akwai 3, akwai kaza, yanayin tayan nasa duka. Wanda zai hau zai duba abin da zai masa daɗi, sai ka ga ka siya kana hawa kana jin daɗinsa. Na uku, sabis. Wannan keken da zan siya na yawanci ana kawo mana na Katino, akwai sabo ma. Shin me ma'anan sabis? Kula da keken da aikinsa, ta yadda in ka kai wajen masu gyara sun san kansa. Akwai abin da in ka siya, in ka kai wajen mai gyara sai ka ga ba a san kansa ba, ta ina za a kunce, ba kayan gyaransa, ba kayan aikinsa, a yi ta shan wahala. Musamman irin masu gyaran mu na yanzu, su ma ba su ɗauki abin sana'a mai kyau ba. Mai gyara ne amma bai da kayan aiki da yawa. In kai mai gyara ne, ana so ya zama kayan aiki kala-kala a wajenka. Wani kayan ma ba za ka taba shi ba zai kai shekara, amma watan wata rana aikinsa zai dawo. Kana da sifana mai 10, kana da 15, 16, waye, 20 kalan, kuma kowane sifana kana da kala biyu, uku. Akwai za a ce socket, akwai ring, akwai flat, akwai ga sunan kala-kala. In screwdriver ne, a ce akwai star, akwai flat, akwai star cup kala-kala. Za a ce akwai wasu keke na Katino, akwai allen key wanda suke ce mar L and key, Bature yana ce allen key. Za ka ga za ka soka sai ka yi dinga murɗawa. Duk wanne ya zama kana da shi, in an kawo kowane irin kaya za ka iya gyarawa. Kana da multimeter, kana da abin aunawa, in e-bike ne kana da mitocinsa kala-kala. Duk kayan aiki ka ajiye. Wani abun ma za ka daɗe baka san ma ana amfani da shi ba, amma dai watan wata rana. To in za ka sayi keke, ka sayi keken da akwai masu gyaran shi, masu gyara suna iya gyara shi, ko kuma in ka kai wa masu gyara za su iya gyarawa. In ba masu gyaransa, za ku gan an kawo wani keke, in ba don ma Allah ya sa ba yabon kai ba, mu muna da kayan aiki ko kuma muna sayan abubuwa da yawa mu ajiye, in aka kawo sai ka ga ya gagare su, ko ba a san kansa ba, ko a ce abu kazan babu, wata ran ma a zo a sayar mana, daga baya sai mu gyara. To dole sai ka lura da in dai ba ka da, in kana da kuɗi ba ka da matsala, in ka siya bai ma ba ka sayi wani, amma kai da Kake so ka yi maintaining, za ka duba shin wannan abin yana gyaruwa? In ya lalace zai wannan ma ana sa shi. Abin in baya gyaruwa, za a ce wannan mota ne ko mashin ko keke, za a ce kabila ne ko waya, za ka ga yana da araha. Mu kuma za ka ga irinsa muke so. Gashi yana da araha, amma ya fi wayancan ɗin kuma ƙarfi da inganci da daɗi, amma yana da araha saboda masu gyara za su ce wannan kabila ne, akwai wahala, ba a samun kayansa. Mu kuma sai mu saye sa da araha ko mu yi amfani da shi. To za ka duba yaya service ana yana samuwa. Sai abu na fudu, after market and upgrading part. Me after market? Abin da baturen saye ya dawo din, yau da gobe zai mutu ko ya lalace ko ya ɓaci. To in ya lalace, akwai na kasuwansa wanda za ka je ka siya? Yanzu na aika aka je aka samun tube a nan, aka dawo a kasuwa aka siyo tube aka sa. To misali keken da zan yi wannan, in ba tube nasa fa, yaya zan yi? Zan yi ta shan wahala. Za ku ga akwai wasu keke da da na ba mutane ko wani abu, duk a haka ake sayar mana. Wani za ka ga an kasa samun tayansa, wani babu tube nasa, wani ba wani abinsa. Mu kuma da yake muna sayan kaya a intanet, za mu shiga mu nema ko ina yake mu saya a kawo mu sa. To after market, ka lura da wannan abin, akwai na kasuwansa? Yanzu wani abin sai lalace, in na je kasuwa akwai? Ko dai za a ce min tab, ai wannan tayan babu, wannan tube nashi babu, wannan ba kacensa, abin ya zo maka aiki. After market. Sannan an upgrading part, kana so ka yi upgrading nasa. Yanzu za a iya kawo min keke 24, wani zai ce wallahi gudun bai yi min ba, ina so a ƙara min ya zama 36. To sai in cire misali controller sa 24 din, akwai upgrading part nasa, sai in je in sayi 36, sai in sa mar, sai in sayi charger 36, sai in sayi in totur nasa, in mai wannan ne baya ɗauka da yawa, sai in sa duka, sai a caccanza. Shikenan, upgrading part. Idan wataran an canza masa wani abu, sai kaga wani abun kuma zai samu matsala, ko kuma mun sa mar babban batir, sai kaga mai wutansa zai iya konewa, hon nasa zai iya konewa. To wutan akwai upgrading part ɗin keken akwai, sai mu sayi wutan mai 40 abin nan 8. Akwai display inda yake nuna ma caji da sauransa, shi ma ba sai mu saya. To shin akwai part nasa? Eh, akwai. Amma yanzu ni ba ruwana, ko da bai da komai, ko akan Ajaokuta ka kawo, ni zan saya. Ko kuma in dai nawa ne, akwai dabaran da zan yi. Shine dama amfanin construction, ka sa wani abu, ka gyara wani abu, shine asali injiniya. In aka ce kai ka engineering ko ka zama injiniya, wani abin da wani zai sha wahala, kai za ka yi sa cikin sauki. Wani abin da wani zai kashe 10,000, kai in ka kashe 1,000 shikenan yayi kyau. To wanda zai saya haka dole ya lura da after market. Idan babu after market ko upgrading part nasa, abin zaka ga bai da daraja sosai. Na biyar fa, power. Abin da muka faɗa, yanayin girman ka, kai kilon ka nawa ne? Akwai irin sikelin da ake hawa a gane kilon mutum: kilo 60 ne kai, kilo 70 ne, kilo 100 ne, kilo 50 ne. Yanayin girman ka, bature kowane keke zai ce wannan keken ana so mai kilo kaza ya hau, wannan keken kilo. Hatta taya, a jikin taya an kana gani inda za a rubuta numban taya, a ce 16 ne, 18 ne, 20 ne. A gaban kuma za a ce ga yanayin iskan da ya kamata ka sa, kar iskan yayi yawa, ga iskan da za ka sa. Masu faci sun ma faci, ko irin masu vulcanizer wanda da hau ko ke ce mara vulcanizer, zai ma wannan, sai ya ɗauko wani abu sai ya soka, sai ya kalli lambar. In mai ilimi ne zai ce wannan ya isa ko wannan ya yi yawa. To za a ce iskan da za ka sa a gaba kuma sai a ce ma ga kilogram da ya kamata ya ɗauka. Idan ni kilo 100 ne, tayan nan za a ce an yi wa mai kilo 80 ne. Mai kilo 100 ma an yi hau zai yi, 150 ma an yi hau zai yi, amma kwana kaɗan tayan zai mutu, kwana kaɗan tube naka ya mutu, kwana kaɗan kayi faci. Wata ran kana kan tafiya akan hanya zai yi bindiga. Masu mota haka za ka ga suna ta kashe mutane. Tayan da bature ya sa ya ɗauki misali kilo 500 ko kilo 1000, ton 1, sai ya je ya sa mutanen da yake ciki ɗin ma ya kai kilo 500, sai ya sake ƙara masa kayan da kuma ya fi kilo 500, ton 1.5. Yana ta tafiya akan wannan kuma yana guduwa, taya sai ya fashe ko ya fita ya kashe mutane 30. Shi kaɗai zai kashe mutum 30 saboda bai san Allah ba, bai san annabi ba. Kuma duk wanda ya kashe mutum ta hanyar ganganci, a wajen Allah kai ma kamar kayi kisa ne. Tayanka ne ba kyau, sitarinka ne akwai matsala, baka duba nan ba, ka yi masa lodin da ya fi karfinsa, ka yi kaza. Duk wanda ka kashe, Allah, ran da ka kashe, in kai kana da rai ka fita, duk sai ka yi kafara azumi 30 30. Wa man katala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'u jahannama. In kuma ba muta'ammidan bane fa, zai yi tahriru rakabatin mu'mina, sai ka yi yantar da bayi ko kuma ka yi sittuna azumin sabin nan a siyamu shahraini mutatabi'aini.
Azumin wata 2 a jere, in mutum 20 ne suka mutu a motan, mutane 20 ɗin nan duk za ka yi. In kai azumi 60 ka gama na mutum ɗaya, sai ka sake yin 60 na mutum ɗaya, sai ka in ba ka yi a duniya ba, za ka yi a cikin kabari. Duk lokacin da ka mutu, wala kiri zai sa ka kai. To yanayin nauyinka za a duba. In Keke NAPEP kake ja, ka zo ka ɗaga taya, ka tayan ka ba kyau, ka yi, in ka je ka kashe mutum, kamar kai ka kashe su. Da yake mu ba mu da doka, inda akwai doka kamar su road safety da sauransu, ana kiransu mai road safety, masu kula da lafiyan kan hanya shine ma'anansa. Kilomita kaza ya kamata ka gudu, kar ka yi abu kaza, ga yadda za ka yi, ka sa belt, saboda ko hatsari ya faru, duk wanda yake da belt a jikin shi, shi ba zai karye ya je ciwo yayi kaza ba. Za ka ga a jikin seat yake, za a ce ka sa belt. In keke mashin kake hawa, za a ce ka sa kwankwali na kai ɗin nan, helmet. Za a ce ka yi abu kaza. In keke kake hawa, in a wajen Turawa ne, akwai abin nan ɗin gwiwa da yanayin takalmi da wanda ake sawa nan. In ka faɗi ba za ka yi mummunan rauni ko ka karye ko ka yi kaza, duk ana yi. Mu kuma nan ba boko, ba Arabiya, ba Allah, ba annabi, ba na gwamnati, ba na wannan, haka mutum yake yawo yake a rayuwa. Ulaika kal an'ami bal hum adal. Dole sai ya ga keken da power nasa. Muka ce yawanci wanda muke hawa ƙananan nan ɗari nawa? 250. Akwai kuma 350 in ya ɗan ƙaru watt. Akwai kuma 400, akwai mai 500, akwai 750, wanda yawanci yanzu shine a yawanci ba a kawowa kai saboda zai yi tsada, saboda yana jan batir. Akwai kuma mai 1000, akwai sama da haka ma. To mafi karanci 250 wanda muke hawa ƙananan nan, yaro zai hau, babba ma in dai ba mai nauyi ba ne sosai, zaka ga wannan biyun mun fi amfani da shi. In kai ka san cewa kana da nauyi sosai ko kuma kana goyo, yawanci akwai wanda shi bai sani ba, kawai zai dinga goyo, ma zai ɗauki goyo, zai yi goyo ya sake ɗaukan kaya, to keken ya zama ya kai 350. Idan har kai ɗin kai kaɗai ne kake hawa, baka ɗaukan kaya mai nauyi, 250 ma watt ɗin ya ishe ka. In kuma wajen naka kana ɗan so, akwai wanda bai sani ba, in ya zo tashi a tsaye zai ce zai murɗa ya tashi kamar mashin, wanda ana so inda kake ba kwalta ba ne, ƙasa ne, ka danna da kafa, in ya fara tafiya sai ka murɗa, saboda watt ɗin mu ɗin yawanci kaɗan ne. Wanda ake murɗawa a take tashi shine watt 500, watt 750. Ko da ka ɗauki abu a bayan ka, ko buhun siminti ka ɗauka, in ka danna zai fita. Me yasa? Saboda watt ɗin yana da yawa. Watt ɗin shine ƙarfin keken. To mu namu yawanci watt ɗin kaɗan ne, 250, wani ma bai kai haka ba. Za a ce to ka danna da kafa, in ya ɗan fara tafiya sai ka tura, sai ka yi murɗa. In ka zo cikin ƙasa kuma, in baka so batir naka ya ƙare da wuri, watt naka ɗin kaɗan ne, batir naka ƙarami, in ka zo cikin ƙasa sai ka ɗan taya shi da kafa. In za ka hau tudu, ka ɗan taya shi da kafa. Wannan duka dabara ne. In ka yi goyo ka ɗauki mutum, in ba kan kwalta kake ba, in ka zo wani waje zai riƙe ka, ka taya shi, saboda watt ɗin ƙarami ne. Yawanci muna amfani da 350 ko 250. In ka samu mai 400, za ka ga ya fi move sosai. Mai 500 ya fi wancan, 750, 1000, amma kuma kuɗin su ƙaruwa yake. Watt yana yawa, kuɗin yana ƙaruwa. Bayan watt fa, muna da motor type. Moton menene moto? Wannan abin da yake juya shi ɗin. Wani ɗin zaka ga a tayan a mota ɗin kala biyu ne. Akwai hub, akwai hub, akwai kuma za a ce mid drive. Akwai hub, akwai mid drive. Menene hub? Za ka ga a jikin tayan irin na mashin irin wancan, a jikin tayan ne an sa, a jikin gare-garen yake, wani a gaba, wani a baya. Wani za ka ga hub ɗin a gaba, wani a baya. Akwai mid drive, za ku ga wani keken abun da yake juya shi ɗin yana tsakiya, ba tayan gaba ba, ba tayan baya ba, a tsakiya. To za a ce wannan ma akwai aikinsa. Ba mu da lokacin da za mu yi surutu da yawa. Yawanci wanda ake kawowa yanzu za ka ga babu mid drive ɗin, mai hub ne. Hub ɗin kuma akwai gear hub, akwai kuma gearless. In muka zo rubuta takarda za mu yi. Akwai gear a ciki, akwai haƙori haƙori, wanda ya fi laushi, baya cin batir sosai, amma kuma in ya samu matsala wata ran akwai rikici, yana so ka canza giya, haƙori haƙorin ko wani abu. Sannan bai da gudu sosai kamar yadda gearless yake. Akwai hub gearless. Za ku ga keken da na sa a ciki, wani mai abin nan ɗin nan, za ka ga hub ɗin babba ne. Mai hub babba ɗin ana kiransa gearless, bai da giya.
Ko kuma za a ce direct drive, kawai kana murɗawa kawai jan waya ne a ciki, da ƙarfi da yaji da magneto yake tafiya. Mai ƙaramin hub ɗin kuma akwai haƙori haƙori a ciki. To idan ya zama wanda ba haƙori haƙorin ya fi, ko da yake wannan in ba mai gyara ba wasu ba za sani ba, amma dai yana ƙara darajar keke ko ya rage. Sannan akwai throttle, akwai pass. Abin da kuke ce mar totir, ba bature ya ce throttle, za ka murɗa haka da shi yake tafiya. Akwai keken da yake da throttle, akwai ko kuma pass, personal assist ko kuma pedal assist, kai pedal assist system. Shi kawai menene? Bai da totir. Lokacin da kake wainawa da kafa, ka fara wainawa, shine kamar totir nasa, sai kai cikin controller, sai ka ga keken ya fara tafiya. In ka sake ƙara kaɗan zai ƙara gudu. Kafan kaɗin shine menene? Totir nasa. Akwai kuma wanda shi kawai menene? Da hannu za ka murɗa, wanda yawanci da shi muke amfani. Akwai kuma mai wannan. To idan mai wannan ne, wani bai sani ba zai je a sayar masa keke ba yi da totir, pass ne kawai. Sai a wani ma za a yi mar dabara, in bai sani ba za a ce an ka kaiwa mai gyara, ai kawai in ka sayi totir aka sa ma shi kenan. Akwai wanda zai yi a sa totir, akwai wanda ba zai ba. Bature haka ya sa. Akwai ƙasashen da ba a yadda da totir ba, za a ce in kana murɗa totir ai ya zama mashin, ka yi amfani da mai pass. Doka ne a wajen sun an ga totir za a kama ka. Don haka ake musu irin wannan. To wani in yar yana ma wayo zai ce ka je ka ba mai gyara, in ya sayi totir ya sa ma shi kenan. To a jikin controller ba wajen totir, sai ka zo ka yi asara ko kuma ka je ka sake canza controller. Wani ma an canza controller ma ba zai ba. To ka duba mai totir ne ko mai pass ne, dole sai ka lura da wannan, musamman wanda suke saya a Lagos su dawo da shi, ko a Turai ko a wani waje. Na takwas, batir quality. Batir nasa, kyan batir ɗin, yaya yanayin kyan batir yake? Akwai batir ɗin da ana kiransa lead acid, mun yi a karatunmu na sola, irin mai nauyin can, za ka ga wata 5, 6 za ka ga ya mutu ko yana neman canji. Akwai kuma lithium ion wanda za ka ga zai kai shekara 2, shekara 3 kana amfana. Akwai lithium iron phosphate wanda zai kai shekara 10 kana amfana. To wani irin batir ne? Gwargwadon quality batir ɗin, gwargwadon kuma yadda keken zai tsada. Cell ɗin ma kamar yadda muka faɗa, akwai cell no name wanda ake sa keken yanzu, kawai cell ne haka na China, ba san wani kamfanin da ya sa takamaimai ba, kawai an rubuta 18650. Bai ba ce Samsung ba, ba ce maka Sony ba, ba ce LG ba, ba ce Panasonic ba, kawai an sa rubutu nan ba da wannan. Yawanci cell na China su ma dai suna da kyau, lithium ion ne, amma ba sa daɗewa. In ka hau su kamar shekara ɗaya haka sai ka ji sun yi ƙasa. Amma lithium ion mai kyau kamar na Samsung, Sony, LG, Panasonic, za ka yi shekara 5 kana hawansa ba za ka ji matsalan batir na komai ba. Amma wancan a no name ɗin fa, in yi shekara ɗaya za ka ji kana buƙatan canji. Za ku ga idan ana kawa da yawa muna canza musu batir ɗin kala kala. Akwai batir a nan, ka ɗauko min wanda na sa wannan. Yawanci wani zai kawo keken ma kusan sabo ne, wanda na haɗa, ka ɗauko kawai abin nan. Ba keken ma sabo ne, amma batir ɗin zai kawo a canza masa. Za ku ga wannan batir ɗin kullum ina faɗa na menene? Batir ne na Samsung, amma kuma wanda original ne na kamfani. Yanzu gashi an kamun haɗa 48 48 volt 7 amp, 48 7 amp. Za ku ga in series guda 13, parallel kuma wannan. Kawai yanzu za mu sa BMS, mu sa waya, kana sa keke zai tafi. Yanzu kuɗin wannan cell ɗin in ka ji kuɗin sabon, gashi in ka je babban layi za ka sai sabon cell ₦600 ko 700 ƙwaya ɗaya. Wannan kuma kana zuwa tsohon ma zan ce ma ƙwaya ɗaya 1000 na katunan. Me yasa? Saboda wannan a hakansa ɗin in aka haɗa ma, in ba ƙona kai ba ɓata kai ba, har ka rabu da keken kana moransa. Na kamfani da yake zuwa no name kuma ba, nan da wasu watanni za ka ji keken ya fara wannan, ka ce yana jerking, ya lalace, ya yi kaza, suna tashan wahala. In ka ce a mutum ya cire kuɗi ya sa wannan mai kyau ko ya sa cell da yawa, gwargwadon yadda aka ƙara ma da yawa a nan, gwargwadon daɗewan san ya zama huɗu, daɗewan ya yi over biyar, ya fi sa shida, bakwai, takwas ko zuwa 10. To sai me? Quality cell ɗin. Idan ya zama LG ne, za ka ga keken yana da, za a kawo ma keke kala biyu, koman su ɗaya, fentin su duk komai ɗaya. In an zo an ajiye, ba kai sama ka ce wannan, in aka zo aka ce wanne ne naka, misali naku na ku biyu ne, ba kai saka ce wannan ne nawa ba, duk abu ɗaya ne. Amma za a samu ɗayan cell nasa ba original ba ne, ɗaya kuma za ka samu Samsung ko LG ko Panasonic.
Sai a ce wannan sabonsa 300, wannan kuma sabonsa 350 ko 400, wannan sabonsa 200, wannan kuma sabonsa 270. Ka ce me dalili? Batir ɗin abu mafi tsada a jikin keke, batir da hub. To batir ɗin yana da quality sosai. Abu na gaba sai batir capacity. Capacity batir, tsadansa shine gwargwadon tsadansa. Yanzu wannan hakan nan menene? In walda shi, in sa BMS, yanzu na walda, an yi komai, in rufe, in ba mutum ya sa a kekensa. Hakan nan zan ce nawa? ₦50,000. Cell sa ɗin abin nan, a sa maka komai, a sa kekenka ka tafi. To amma batir ɗin in ya zama ba mai quality ba ne ko capacity, ko misali kace kana son capacity da yawa, zan ce to zan ƙara cell ɗaya, sai ka biya ₦60,000. In ka ce har yanzu kai kana so ka yi kilomita kaza, zan ce zan ƙara bibbiyu, ya zama biyar biyar, 70,000 za ka biya, gwargwadon mai capacity wannan ɗin. Yanzu wannan inda za ka tafi ɗan ba kai baka yawo sosai irin namu a cikin anguwa, ka je nan wajen, ka je makaranta, ka yi kaza, mai cell uku ukun nan ya ishe ka. Mu kuma da za mu ce mu je Bulumkutu ko mu je Baga Road, mu je kasuwa, mu je post office, ka shiga nan ka fita nan, wannan ya yi mana kaɗan. Kana tafiya ba mamaki in ka je wani waje mai nisa, kafin ka koma za ka ga ya fara raguwa. Amma in ya kai biyar biyar, shida shida, bakwai, takwas zuwa 10, duk inda za ka yi yawo sai ka yi ta yawonka, ba ka yin shakka. To capacity in yayi yawa, kuɗin zai ƙaru. Capacity yana ƙaruwa, kuɗin yana ƙaruwa. Abu na 10 da za mu tsaya a kai, gobe za mu zo mu nuna da kyamara abin da na faɗa ɗin. Amma yau abu na 10 da za mu tsaya, range. Menene range? Tafiyan da zai yi, zai je nan da Bulumkutu ne keken, zai je nan. Wani zai ce min, to yanzu batir ɗin nan ina zai kai ni? To ba za a iya faɗa ma ba. Duk inda za a yi ma a manual ɗin e-bike za a ce range no matter. Ba zai yi a faɗa maka cewa eh, zai je Bulumkutu. Na ce ma misali wannan zai kai ka Jimtilo misali. Kawai kana fita sai ka je, ashe inda kake tafiya din cikin ƙasa ne, da ƙarfi kake murɗa ka tafi, ba mamaki sai ka je Bulumkutu batir ɗin ya ƙare. Sai ka ce an ce zai kai ni Jimtilo kuma batir ya ƙare. Ko kuma ka je an ce zai kai ka Jimtilo, sai kawai ka je ka ɗauki wani kaya ka lafta masa, ya zama kamar mutum biyu ne a kai, to ba zai kai ka ba. Ko kuma kamar yadda nake faɗa, an ka je waje mai tudu, ka ɗan taya shi da ƙafa kafin ka hau, shikenan kai ka murɗa ƙarfi da yaji ya zuƙe, ba zai yi ba. Ko kuma kai wannan keken da na yi wa wannan yana da 250 watt abin da zai ja, kai kuma kawai da na yi wa wancan na ce zai je Jimtilo, kai kuma sai ka je ka karɓa naka 350, ba zai kai ka ba. Dole gurgudun abin nan ɗin ne, sai dole zaren za a ce ya yi daidai da menene, irin kalan yadin da za a ɗinka, kamar yadda wanda zai ma ɗinki watt nashi, amp ɗin kazan, duk dole sai an duba. To batir capacity, range ɗin shi ba za a iya faɗa ma ba. Yanayin girmanka, yanayin nauyinka, tudu da kake shiga, ƙasan da kake shiga, kayan da kake ɗauka, a nan ne tukuna mutum in ya duba zai ce to zai iya kai ka abu kaza. In na zo lokacin zan rubuta takarda zan yi, kuma ana faɗansa ne in mile. Muna cewa mil, ba mil ba, Bature yake cewa mile. Wanda yake mil Larabci ne za a ce mil. Mile za a ce ma kilomita 1 da wani abu shine za a ce mile 1, ko kuma kilomita za a auna da mile, za a ce wannan batir ɗin zai je mile 20, wannan batir ɗin range nashi mile 25, wancan batir ɗin mile 30, wannan mile 50. Gwargwadon kuma mile da zai tafi, gwargwadon tsadan batir ɗin. Ba abu mai tsada a jikin e-bike dama kamar hub da batir, na ukun su controller, amma sauran fa duk tarukuce ne. Wayannan abubuwa 10 kafin ka sayi e-bike, insha Allah za mu mayar da shi takarda yadda muka yi na kwamfuta, yadda muka yi na sola. In wanda ya kwafa ko da wata ran na yi wannan, za mu ɗauke sa mu bi sa ɗaɗɗaya. In ba da lokaci, ba mamakin aka yi exam, karatun da yanzu za a zo a yi yan class 6 ko yan class 5 da za su wuce gaba, a take zan bar ma kwamfuta in baka, za ka ci gaba da rubuta, daga baya zan gyara. In ce ka rubuta abu kaza, don yanzu ba da lokaci da yawa. In na ce zan yi abu in yi wata 3, 4 ban samu na yi ba, zan bar ka ka yi, in kai in zo in gyara. In mutum ya rubuta wanda ya iya rubutu, in zo in gyara. Za mu cire wannan takardan insha Allah ya zama takarda. Wannan kuma namu na recording da za mu ɗora wannan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.